Shi dai wannan ciki ko da Allah ya ba da shi kawai al'amari ne daga Allah. Ni dai ko ina da haihuwar da nake ban taɓa samun sauƙi na wannan cikin yaran ba gaskiya. Kuma ko da na tabbas ina zuwa awo, ko da nake zuwa awo za su duba da yake cikin yayi girma, abin da aka ce a jiya Allah 'ya'ya uku a ciki. Sai dai in sun ga in an je dai an yi gwaje-gwaje an tabbatar da lafiya ta lau, in sun ga dai yanayi su ce min in je in ƙaro scanning. Ko an je scanning sai dai a ga yara biyu ne. Kuma in na ce to lafiya lau su ce babu wata matsala. Haka dai har aka dinga tafiya, aka dinga tafiya cikin yadda Allah, Allah ya kawo lokacin da Allah ya fitar da su. Kuma a gida aka haife su ba a asibiti ba.
To kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah ta'ala da ya kawo haihuwa sai Allah ya kawo mana wannan yaran daga guda uku. Ni bana nan ma na fita, ita kaɗai ce a gidan mata haihu. Ba wani kowa gun sai da ta haihu mata yake take kiran maƙwabta. Ko ni ma lokacin na fita bana nan ma, sannan kan wata gan take gaya min ai wance ta sauka, amma ta sauka da jarabawa. Nake tambaye ta mai jegon, ta ce lafiya lafiya ta lauda ita ce mula. Na ce alhamdulillah. Na zo na sami gida cike, na je aka buɗa mun na gara ne godiya wa Allah. Ya su shukur na gode wa Allah.
Mu dai ko da muka ga wa'innan yara kawai ka san jarabawa ce, tunda kafin Allah ya ba mu su sai da ya anshi yara a jere a jere ƙwara uku. Kuma kaga cikin yadda Allah da Allah ya tashi cikin hikimar shi kuma ya ba da uku, kuma he ɗoro jarabawa a haɗe. Kuma ko da muka ga su a haka mun ansa, tunda mu musulmai ne mun yadda ba wanda ya isa ya haka sai Allah.
Ya ce alhamdulillah Allah mun gode maka, ba wanda ya sai ai ba mu kaɗai a nan garin ba, Allah ya sauko haka. Wata aya ce Allah ta'ala ya nuna mana haka, mun gode Allah kuma karɓa hannu bibbiyu muke wa Allah godiya. Daga nan muka shirya, daga nan muke asibiti da yaran.
Allah sarki, ai farkon ma wankan su sai dai a goge su. Ba zan manta ba farko wa'innan yaran farkon da ina asibiti ba a taɓa musu wanka ba sai dai a goge su. Wallahi wata Kirista tausayi ita ta fara musu wanka, ni ma a gunta na koyi yadda zan ma wa'innan wanka. Wallahi ita ta ce min maman yan uku bari ki ga yau za a yi musu yan biyu wanka. Na ce ko baba? Ta ce min eh. Matan nan ko wajen can gaban Kaduna take. Zama na kaddara na asibiti ya haɗa mu da ita, wallahi ita ta yi musu wanka na kalla. To tunda na gani kuma ni ma cikin yadda Allah kuma shi ke dan sai na ɗora. Idan za su yi bayan gida, kai kanka na ce in ka gani sai ka yi kuka saboda halin da suke shiga. Za su yi zufa su yi ta kuka, mu ma shine tashin hankalin namu. Ta guri ɗaya suke yi tunda ka san lamari ne na Allah. Baka isa ka gane ga yanda suke ba, su ma likitoci kawai basira ce da Allah ya buɗe hanya.
Eh alhamdulillah an raba su nan, kore wani sauran aiki da ya rage da yanzu ba yanzu za su yi ba gaskiya. Sai sun ƙara wayo an tabba za a iya tambaye su yanzu za su iya riƙe fitsari da kashi da sauransu, to wannan ne to sannan ne kuma za a iya cewa to za su yi tunanin za su iya juya su gyara musu gurin fitsarin da gurin bayan garin tukunna. Amma sun gaya mana da yana ɗaukar lokaci gaskiya.
Gaskiya ba mu kashe komai akan aikin CMB ba. Wallahi ba mu kashe ba komai. Saudiya ta yi, su suka turo jirgin da aka ɗauka, su suka operation ɗin nan nasu, komai cin mu da shan mu da lahiyar su. Ƙarshe ma saboda jin daɗi har ma aka kai mu muka yi aikin haji.
A yanzu dubacin dawo yanzu Usaina ce ta fara miƙewa. Kuma da yanzu Allah ta'ala ya sa da ta sai kawo ɗan wasu abin tafiya tana da shi ma tana tafiya ɗin ma. Zaka tana tura shi tana tafiya gaskiya alhamdulillah.